Tarihin Najeriya akwai shugabannin da suka taka rawa ta musamman wajen gina wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ɗora ta a turbar ci gaba. Daga cikinsu, Alhaji Shehu Shagari yana da gurbi na musamman. Ya kasance shugaban Najeriya farar hula na farko wanda aka zaɓa a tsarin demokaradiyya bayan dogon mulki da sojoji suka yi tun hamɓarar da tsarin mulkin farar hula cikin shekara ta 1966. Alhaji Shehu Shagari ya kasance mutum ne mai nutsuwa, mai kyawawan ɗabi'u da kishin ƙasa, mutum mara son hayaniya, mutum mai haƙuri da mu'amala mai kyau. Ya yi fice wajen aikin gwamnati tun kamin samun 'yancin kai har zuwa lokacin da ya yi shugabancin Najeriya. Lokacin da ya zama shugaban ƙasar Najeriya cikin shekara ta 1979, kuma ya yi mulki tsawon shekara 4 har zuwa shekara ta 1983. An haifi Alhaji Shehu Shagari ranar 25 ga watan Fabrairu na shekara ta 1925 a garin Shagari da ke lardin Sokoto a wancan lokaci, yanzu kuma a cikin jihar Sokoto. Alhaji Shehu Shagari ya kasance ɗan garin Shagari, kuma kakansa Ahmadu Rufa'i shine ya kafa garin Shagari. Mahaifinsa kuma Aliyu Shagari ya kasance magajin garin Shagari, wanda yake dagacin Shagari kenan, mai riƙe da mulkin Shagari. Shagari da iyayensa sun kasance Fulani Musulmai masu riko da addinin Musulunci, kuma wanda suka fito daga tsarin sarauta. Shehu Shagari ya fara iliminsa a makarantar allo, daga nan kuma ya wuce Yabo Elementary School domin karatun boko tsakanin shekara ta 1931 zuwa shekara ta 1935. Daga shekara ta 1936 zuwa shekara ta 1940, Shehu Shagari ya yi karatu a makarantar Middle ta Sokoto, sannan daga nan ya wuce zuwa Barewa College a Zaria, inda nan ma ya karatu tsakanin shekara ta 1941 zuwa shekara ta 1944. Baya ga haka kuma ya shiga Teachers Training College Zaria, inda ya karatu domin samun ƙwarewa ta ilimin koyarwa ta malanta, wanda ya gama ya kuma samu shaidar cikin shekara ta 1952. Iliminsa ya ba shi damar zama malami mai yawon ziyara a Sokoto, wato lardin Sokoto, wato education officer ko kuma inspection officer in Sokoto Province. Ya kuma zama mamban hukumar bayar da tallafin karatu ta tarayya daga shekara ta 1954 zuwa shekara ta 1958. Sha'awar siyasa ta kama Shehu Shagari tun yana saurayi. Don haka ne cikin shekara ta 1945 Shehu Shagarin tare da wasu matasa a Sokoto suka kafa ƙungiyar matasa ta Youth Circle a Sokoto, wacce daga bisani kuma ta zama ɗaya daga cikin ɓangarori a arewacin Najeriya da suka haɗu suka samar da jam'iyyar mutanen Arewa ta Northern People's Congress, NPC. A cikin shekara ta 1951 Shagari ya zama sakataren jam'iyyar mutanen Arewa ta NPC reshen lardin Sokoto, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekara ta 1956. Don haka cikin shekara ta 1954, idan mun koma baya kuma, Shagari ya lashe zaɓen majalisar wakilai ta tarayya domin ya wakilci yankin Sokoto ta Yamma a majalisar tarayya ta Najeriya, wanda hakan ya buɗe masa babbar hanya a harkokinsa da gwamnati da siyasa. Daga shekara ta 1958 zuwa shekara ta 1966, Shehu Shagari ya riƙe mukamai da dama a gwamnatin tarayyar Najeriya. Ya fara ne a matsayin parliamentary secretary na Firaministan Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Daga nan kuma ya zama ministan kasuwanci da masana'antu, sannan ya zama ministan ci gaban tattalin arziki na farko a tarihin Najeriya.
Daga nan kuma ya zama ministan fansho cikin shekara ta 1962. Ya kuma zama ministan cikin gida daga shekara ta 1962 zuwa shekara ta 1965. Daga nan kuma aka bashi mukamin ministan ayyuka, wato Minister of Works, cikin shekara ta 1965 har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya cikin shekara ta 1966, wanda wasu matasan sojoji 'yan kabilar Inyamurai ta Ibo suka kaddamar da juyin mulki, wanda a ciki suka kashe Firaministan Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa da kuma Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, da wasu kuma jajirtattun sojoji 'yan arewacin Najeriya irin su Kanal Mai Malari da su Kanal Kur Muhammad da sauransu. Bayan juyin mulki cikin shekara ta 1967, Shehu Shagari ya koma lardinsu na Sokoto, gida kenan, inda aka ba shi mukami a ɓangaren ilimi na lardin Sokoto. Ya sake dawowa gwamnati cikin shekara ta 1970, lokacin da Janar Yakubu Gowon ya gayyace shi domin ya taya shi aiki a gwamnatinsa, kuma ya naɗa shi Federal Commissioner for Economic Development, Rehabilitation and Reconstruction, wato ministan ci gaban tattalin arziki da raya ƙasa, wanda ya riƙe daga shekara ta 1971 zuwa shekara ta 1975, wanda daga baya kuma an kusa yi wa Gowon ɗin juyin mulki, ya naɗa shi ministan kuɗi. Kuma a wannan lokaci Shagari ya wakilci Najeriya a hukumar IMF da kuma Bankin Duniya na World Bank, inda ya ƙaddamar da kuɗin Najeriya ma na Naira. Sannan kuma Shagarin a ƙarƙashin ikonsa a matsayinsa na minista ya kafa Nigeria Trust Fund a cikin African Development Bank, wato Bankin Raya Afirka. Cikin shekara ta 1978 kuma Shehu Shagari ya shiga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar National Party of Nigeria, wato NPN, a shirye-shiryen da ake yi na dawo da tsarin mulkin farar hula. Jam'iyyar ta NPN ta zaɓe shi kuma domin ya zama ɗan takararta na shugaban ƙasa. Kuma cikin sa'a Alhaji Shehu Shagari, bayan an buga zaɓe cikin jam'iyyu biyar, Alhaji Shehu Shagarin ya doke sauran 'yan takarar na jam'iyyu biyar hudun gaba ɗaya, ya kuma zama zababben shugaban Najeriya na farko a tarihi mai cikakken iko, wato first democratically elected president of Nigeria, wanda hakan ya bashi kafa tarihi a matsayin zababben shugaban Najeriya na farko. Ya yi nasara ne da tallafin manyan 'yan siyasa daga arewa da kudu, musamman saboda salon siyasarsa na amfani da hikima da kuma neman zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. A lokacin Shehu Shagari an yi mulki kuma an samu haɓakar ɓangarori daban-daban. A ɓangaren noma, Alhaji Shehu Shagari ya ƙaddamar da tsarin da ake kira Green Revolution domin haɓaka tsarin noma. Shagari ya mayar da noma a matsayin ginshiƙin ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Don haka ne ya ƙaddamar da shirin Green Revolution domin bunƙasa amfani da injinan gona da zamanantar da aikin gona da aiki da injina na zamani, raba iri da taki ga manoma, inganta tsarin ban ruwa da kuma samar da dama-damai domin neman noman rani. A zamaninsa ne ma aka gina manyan dama-damai kamar su Bakalori, Goronyo, Daɗin Kowa, Kafin Zaki, Zobe da kuma Ogunda. A ɓangaren masana'antu da tattalin arziki, a zamanin Shehu Shagari an samu ci gaba mai girma, domin kuwa an kammala gina Kaduna Refinery, wato matatan man fetur ta Kaduna, cikin shekara ta 1980. An kuma fara gina Ajaokuta Steel Mill, wato kamfanin ƙarafa da tama na Ajaokuta, wanda ya kasance mafi girma a nahiyar Afirka a wannan lokaci. Haka kuma an kammala Delta Steel Complex, wanda yake shi ma kamfani ne na ƙarafa a yankin Delta. An kuma gina Rolling Mills a Jos, Katsina da Oshogbo. Haka kuma an kafa PTI, Petroleum Training Institute, wato ma'aikatar koyar da ilimin harkar man fetur.
An kuma gina masana'antar motoci ta Peugeot, Volkswagen, Anamok, Fiat da Stel da sauransu, wanda aka kawo Turawa suke ƙera motoci su haɗa su a nan Najeriya. Duk da haka, raguwar farashin mai daga shekara ta 1981 ta jefa tattalin arzikin Najeriya cikin matsala. A lokacin nan Shagari ya ƙi karɓar shirin tallafi ko kuma bashi na IMF saboda tsauraran sharuɗan da suka saka. Maimakon haka, Shehu Shagari ya aiwatar da Economic Stabilization Program, wato tsarin daidaita tattalin arzikin Najeriya, wanda kuma hakan ya taimaka Najeriya ta samu ta farfaɗo duk da karyewar farashin man fetur wanda Najeriya ta fi dogara da shi domin samun kuɗin shiga. Ɓangaren ilimi da inganta rayuwar jama'a kuma, gwamnatin Shehu Shagari ta yi abubuwa da yawa. An gina sabbin makarantun sakandare, an kafa jami'o'in fasaha a Bauchi, Imo, Ondo, Benue da sauransu. An gina polytechnic guda takwas, an ƙaddamar da Federal Open University cikin shekara ta 1981. An kuma shigar da tsarin ilimi na 6334, wato 6334, wato makarantar firamare kenan za a shekara 6, makarantar ƙaramar sakandare a shekara 3, makarantar babbar sakandare a shekara 3, makarantar jami'a kuma a shekara 4. Ya kuma faɗaɗa makarantar koyon malamai da tallafin karatun ƙasashen waje na scholarship a zamaninsa, inda aka ba matasa tallafin karatu suka je suka yi ilimi a ƙasashe daban-daban. A fannin tsaro da sojoji, a zamanin Shehu Shagari Najeriya ta samu ci gaba daidai gwargwado. A wannan lokaci Shehu Shagari tare da gwamnatinsa sun samarwa da sojojin Najeriya kayan aiki irin su Alpha Jet, wato jirgi mai tuƙa kansa, da Mega Jet da C-130 Hercules. Haka kuma an samar da helikwaftoci domin ayyukan tsaro. An ƙaddamar da jirgin ruwa na NNS Aradu, jirgin ruwa mafi ƙarfi a tarihin Najeriya domin tsaron gabar tekun Najeriya. A zamanin Alhaji Shehu Shagari an samu rikice-rikice da tada zaune tsaye a ɓangarorin Najeriya daban-daban. A wannan lokaci na zamanin Shehu Shagari aka samu yaƙin Maitatsine, wato inda aka samu rikici mai mummuna wanda aka hallaka mutane fiye da 4,000, kuma wannan rikici ya warwatsu zuwa manyan garuruwan arewacin Najeriya irin su Maiduguri, Yola har ma Bauchi. A wannan lokaci kuma an samu matsaloli na shigowar bakin haure musamman daga ƙasar Ghana. Har ma aka yi wani tsari na Ghana Must Go cikin shekara ta 1982 zuwa da 83, lokacin da gwamnatin Shagari ta kafa wani tsari na ɗebe 'yan ƙasar Ghana domin a mayar da su gida Ghana, domin kwa sun cika Najeriya kuma sun shigo mafi yawanci ba ta hanyar da ta dace ba. A zamanin Alhaji Shehu Shagari kuma birnin tarayyar Abuja wanda aka kafa shi aka ayyana a matsayin sabon birnin tarayyar Najeriya tun zamanin Janaral Murtala Muhammad. To a zamanin gwamnatin Shagari ne aka fara aiwatar da aikin gina Abuja a zahiri. An gina hanyar Abuja zuwa Suleja, an kuma gina Usman Dam domin samar da ruwa da kuma shaƙatawa a Abuja. An gina gidaje guda 5,000 na ma'aikatan gwamnati. A kuma wannan lokaci aka gina National Mosque, wato masallacin ƙasa da ke Abuja. Aka kuma gina rukunin gini na National Assembly, wato majalisar ƙasa. Haka kuma an farfado da filin jirgi na Abuja inda aka gina shi. Haka kuma an gina hanyoyi, sharar gida, wuta da ruwa da sauransu a yankin Abuja. Don haka ne dai Abuja ta fara farfadowa a matsayin birni da ake son mai da shi birnin tarayyar Najeriya a zamanin Shehu Shagari, kuma Abuja ta ga gata a wannan lokaci. To duk da sake lashe zaɓe cikin shekara ta 1983 wanda aka yi, kuma Shehu Shagarin ya samu lashe zaɓen domin ya tafi mulki karo na biyu. Amma wa'adin mulkinsa na biyun gwamnatin Shagari ta fuskanci ƙalubale da yawa.
Wanda hakan ya janyo sojoji suka afka gwamnatin tare da yi mata juyin mulki. Gwamnatin ta Shehu Shagari ta haɗu da ƙarshenta ranar 31 ga watan Disamban 1983, lokacin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Mejo Janar Muhammadu Buhari suka kifar da gwamnatin Shagarin, wanda hakan kuma ya kawo ƙarshen gwamnatin da ma jamhuriyar Najeriya gaba ɗaya, domin kuwa sojoji sun soke harkokin siyasa, har ma an kama 'yan siyasa daban-daban. To tun daga wannan lokaci kuma Alhaji Shehu Shagari, bayan ya yi wasu shekaru a prison, wato gidan yari da gwamnatin Buhari ta kama shi ta sa shi, bayan an sake shi ya dawo ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum, harkokin kamfaninnika, harkar noma da kiwo a matsayinsa na Bafulatani. Kuma ya kasance yana shiga harkokin da suka shafi ƙasa, musamman harkokin zaman lafiya da haɗin kai. An kuma ba shi sarautar Turakin Sokoto domin a matsayinsa na dattijo ya ba da gudunmawa a yankinsa na Sokoto. Haka nan Shehu Shagari ya kasance yana yi har ƙarshen rayuwarsa cikin ranar 28 ga Disamban shekara ta 2018, lokacin da Alhaji Shehu Shagari ya rasu a babban asibitin ƙasa da ke Abuja bayan ya haɗu da gajeriyar rashin lafiya.